Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Mai Sandar Girma kashi na 19. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Janyewa ya daga jikinta, ya ma manta da Bushira da ke gurin, sai da ta miƙe ta yi saurin ficewa ya bi ta da kallo, ya taɓa baki, ya danna wa ƙofar ki, ya dawo ya ɗaga ta daga inda take, ya nufi wani ɗakin da ita, ya zare mata hijab ɗin jikinta. Tana girgiza masa kai, hawaye na bin idanta, ta ce, "Tahir, kar ka yi min haka don girman Allah, kashe ni za ka yi." Rinsa idanta ta yi ganin yadda gashin jikinsa ya tashi, jikinsa ya murɗe. Cire wandon jikinsa ya haura gadon ya fara zare mata rigarta. Mamaki ya cika shi jin yadda take kuka. Abubuwa da yawa suna dawo masa ranar da ya fara disbajin nata. Ta kasa gogewa a brain ɗinsa. Duk ranar da zai kusance ta ji yake kamar wannan rana. Yana gama cire mata kayanta ya ɗora hannunsa saman na shanunta ya fara playing nata. Ta rintsa idanta, jikinta na rawa. Da sauri ya haɗa bakinsa da na shanunta, ta fashe da kuka saboda ciwo da na shanunta yake ya cika da ruwa, bai ba wa damar yarinyar sha ba. Ko lokacin da ta haihu hana waye a ba wa yarinyar nono, wai baya son nonon ta zube. Da magireni ta matsa cewa ya shi fa babu yaron da zai sha nonon matarsa, nasa ne shi kaɗai. Da haka ya ringa tsotsarta yana shafa ta a hankali, yana zagaye mararta da hannunsa, yana shafo gabanta. Ita dai girgiza masa kai take kawai, amma ko ya kula shi kaɗai yake ta shagalinsa. Duk wani guri da ya san idan ya taɓa za ta ji daɗi shi yake taɓawa. So yake nuna mata da da yanzu da bambanci, so yake yi control mind ɗinsa, amma ya kasa saboda a mugun hannu yake, ji yake kamar idan bai yi ba zai mutu. Kukan nata yana taɓa masa zuciya, baya fatan ya ƙara yi mata dole a rayuwarta. Wannan dalilin ya sa shi ɗaga ta ya koma gefe. Ya dafa mararsa yana cije leɓe, jikinsa na rawa, ya kama antena ɗinsa yana shafawa tare da matsa kanta. Har ya samu ya kawo ya ƙanƙame ta yana sauke ajiyar zuciya, ita ma ajiyar zuciyar take. Ya buɗe ƙananan dimsassun idanunsa ya sauke su a kanta. Wasu hawaye suka zubo masa ya ce, "Karo na biyu kenan kina sa ni ina asarar milk ɗina Habibata. Me yasa kike guje min ne? Ki sani na saba da ke, wani ya kike son rayuwar mijinki ta kasance? In dai a haka kika zaɓi mu rayu, me yasa lokacin da bamu kasance ma'aurata ba ko baki so kike bani haɗin kai? Habi, me yasa komai wahala kike jurewa a wancan lokacin? Me yasa yanzu zaki wasa da damarki? Me yasa ba za ki taimake ni na tsare kaina ba? Wallahi bana sha'awar kowace mace bayan ki, amma idan kika ci gaba da hana ni haƙƙina komai zai iya faruwa." Kwankwasa ƙofar da aka yi ya sa shi tashi a gaji, ya shiga bathroom ya sakarwa kansa ruwa, ya tsaftace jikinsa ya fito, ya sanya kayansa ya juya ya kalle ta, tana ta binsa da kallo. Har ya iso gare ta ya ɗaga ta a hankali ya rinƙa taimaka mata ta sa kayanta, ya haɗe mata magungunanta, ya kama ta a hankali tana ɗaga ƙafarta a kasalance har suka fito. Dad shi dai bai so tafiyar ba, ya so su zauna a kusa da shi, amma bai isa ya ja da hukuncin tsohuwar tasa ba. Ita kuwa mom tana sama ta zuba wa Tahir da Habi idanu tana ƙare musu kallo. Ko da ba ta ƙaunar Habi ta san duk family ɗinsu babu mace mai kyawun halittarta, wai a hakan ma don ta rame babu rabinta. Numfashi ta sauke ta saki labulen ta ce, "Wallahi in dai ina raye sai ka rabu da yarinyar nan Tahir. Kyau shine yake ruɗarka, zan samo maka wacce ta fi ta kyau da." Sai kuma ta yi shiru saboda ta san in dai maganar nasaba yanzu ta zagi kanta ne. Kakan Habi shine ya saki nono ya ba wa ubanta, saboda haka jininsu guda ne. Dafa kanta ta ce, "Ko Zara ce, tunda ban santa ban santa." Tana jin tashin motar su ta figi mayafinta ta fice fu ta shiga motarta ta bar gidan. Ta nufi gidan Umma, a nan suka haɗu da Zara, suka ɗunguma suka nufi dajin Falgore gurin wani bokan Hajiya Umma. Bai bar su sun masa bayani ba ya ce, "Na san komai watsatsu, na san abin da ya kawo ku. Ɗanki ya yi aure, ya auri ‘yar uwarsa wadda baki ƙauna, to shakka babu wannan aure babu rabuwa. An ɗaura shi kenan, ‘yar ƙanwarki sai dai ta rungumi sori. Akwai so, akwai ƙauna, sannan akwai rabo."
Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo wa Mom, ta ce, "Wallahi ko miliyan nawa ne zan kashe in dai yarinyar nan za ta lalace, ni fa kawai ƙaunarta ne ba na yi." Dariya ya kece da ita ya ce, "Sha sha sha, aikin yi sakaci da kika bari ɗanki ya aure ta, ba za su taɓa rabuwa ba, kuma in dai zai kusance ta, to duk wani shirinki rusasshe ne. Abu ɗaya zaki ki ci nasara shine ki lalata gaban ɗanki a wajenta ta yanda ba zai taɓa kusantar ta ba. Hakan zai sa su tsani junansu, suna jin haushin juna, zai fara tunanin mafita idan har ya gane cewa ita kaɗai ce baya iya yin komai a gurinta. Ko dai ya ƙara aure ko kuma ya fantsama bariki, dole ɗayan biyu za ta faru." Shiru ta cikin tashin hankali, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Da sauri Umma ta ce, "Boka, boka ya ƙara auren da zai fi, ai ita ma a barikin ya tsinto mana ita, har ma da haihuwar 'yar kafin Fatiha. Idan ya kuma lalacewa ai mu muka lalace." Dariya boka ya ce, "Ba ku da zaɓi, ku je kawai ku dawo washe gari ranar da ta tare a gidansa, daga nan wasan zai fara." Zazzage masa kuɗi suka yi suka tafi, zuciyoyinsu cike da zilimi. Kwanaki suna ta tafiya, Abba yana ƙara narkar da kuɗi akan lafiyar 'yar tasa. Tana ta samun sauƙi, yanzu tana miƙewa ta yi wa kanta komai, lafiya ta samu. Shaƙuwarta da Saudat tana ƙara ƙarfi, shigewa jikinta ɗin da Saudat ke yi ya sa ta saki jiki da ita. A cikin kwanakin ne Saudat ta zo mata da zancen Dr. Shatima yana son ta. Ya ta gani, ta aure shi ko yaya? Shawara sosai ta bata, ta kuwa amince ta bashi dama. Cikin watanni 2n da Habi ta yi a gidan Gireni, aka sa bikin Saudat, hidima ake yi sosai. Cikin lokacin Habi ta matsawa Tahir ita fa ya kai ta gurin addanta. Yana sane ya shirya musu tafiyar dare, Gireni ta so hanawa amma ya kafe, har yana cewa da ita kwana 5 ya rage ta bashi matarsa, abinda bai yi a baya ba yanzu ba zai yi ba. Haka ya siye zuciyar Gireni ta bashi matarsa, suka ɗauki hanya. Tunda suka taho yake tafiya slow saboda dama target ɗinsa ne su yi dare, ai kuwa 9 suka shiga garin Gombe. Ya juyo ya kalle ta, ya yi mata murmushi ya ce, "A tsari na fa bana zuwa baƙunta da dare, sai dai ki yi haƙuri da safe ma ƙarasa idan mun huta."
Kallonsa ta yi tare da zaro ido, ya hura mata iska ya ce, "Ban son komai, ke ce matsoraciya, kina tunanin zan miki fyaɗe ne saboda kin hana ni haƙƙina?" Ta lura so yake ta ja, ita kuma ba za ta ja ɗin ba, shi yasa ta yi ƙasa da kanta. Ya isa wani babban otal. So tari tana mamakin inda Tari ya san gurare haka a Gombe. Tana mota ya fita ya gama komai ya dawo ya buɗe mata. Ya riƙo hannunta ya ce, "Saura ƙiris ki mayar da mijinki, shi ma baki ji minerals ba ne?" Janye hannunta ta daga nasa ya ce, "Za ki bayani yarinya, mu je mu ji ya za a yi." Ƙala bata ce masa ba har suka haura, ya buɗe musu ɗakin ya shiga, ya finciko ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Na azabtu da yawa ba, my love." Janyewa ta ce, "Amma dai ka san ba ku yi haka da Granny ba ko yaya?" Ɗora mata hannu ya a bakinta ya ce, "Sabon salon cuta ne, ki wani laƙaba min yaya, baki san mugun jin haushin yayan nan nake yi ba, ki kira ni da sunana kawai, dama ai Tahir kike ce min." Lumshe idon ta tai ya ɗaga ta cak ya ce, "Kina jin yunwa?" Girgiza kai ta ya ce, "Okay, mu yi sallah mu kwanta, mugun bacci nake ji." Da wannan kalmar ta bacci ya yaudare ta, ta sake suka yi sallar magariba da isha. Suka kwanta, da farko kamar abin arziki. Janyo ta kawai ya jikinsa yana shafa bayanta. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta, saboda hodar da ya shaƙa mata baya son ta bashi matsala, shi yasa ya yi mata haka. Sai da ya tabbatar da baccinta ya yi nisa sannan ya tashi ya kashe light ɗin ɗakin ya fara sarrafa ta cike da farin ciki, zuciyarsa wasai. Ya raya wannan dare da Habi ɗinsa matsayin matar sunna, ai kuwa ta ji a jikinta don kusan raba dare yana abu ɗaya. Kamar ba zai daina ba sai yau ya ƙara yarda cewa komai yana buƙatar nutsuwa. Yau da ke halalinsa ya yi wa ban ruwa, daɗinsa daban ne. Sambatu babu irin wanda bai yi mata ba a daren nan. Ita kuwa sai dai ta juya kai kawai, babu damar ƙwatar kai. Ya kashe mata jiki, ya sa ta baccin dole da dabararsa. Iya gurzuwa abinta ya gurzu, shi da kansa ya tausaya mata. Ya tabbatar da cewa abin da ya sa Habi take gudunsa kenan saboda baya yi mata cin wasa. Washe gari ma bata farka ba sai asuba. Ya yi sallah ya sake komawa ya kwanta lub a jikinta. Zazzaɓi sosai yake ji a jikin nata. Ya ringa tsotsar bakinta har ya samu ta fara buɗe idonta. Idanunsu ya gauraya da juna, ya sauke mata wani murmushi na musamman ya ce, Yau ina cikin farin ciki, na kwana a matsayin ango, na yi wa gona ta ban ruwa yadda ya kamata. Ture shi ta yi dariya ya ce, ina sa ran na ajiye ƙanin Safina a nan. Ya taɓa cikinta, ta ɗauke hannunsa daga saman cikinta ta ce, shi ne ka hura min foda ka bugar da ni kawai saboda ka biya buƙatarka. Allah sai na faɗa wa Granny. Dariya ya sosai ya ce, kafin ki faɗa zan faɗa mata cewa kin ce wannan tsimin da take ta baki yasa kike buƙatar washi, da kanki kika yi min fyaɗe. Ta san ƙaramin aikinsa ne shi yasa bata ma kula sa ba, ta yunƙura za ta miƙe amma sai ta ji ƙafafunta sun riƙe. Ta ƙwalla ƙara, ya yi saurin miƙewa ya riƙe ta. Ta sa masa kuka ta ce, bayana ya yi Tahir, ƙafata, wayyo Allah, wallahi ka zalunce ni sai Allah ya saka min. Kallonta ya ɗaga mata gira ya haɗe bakinsa da nata, ya cafki na shanunta yana murzawa. Ta rungume shi tana shigewa jikinsa ta ce, Allah ni ka bari, tsoro nake ji. Ture ta yi ta faɗa gadon ya ce, yi miki zan da gayya sai kin yi min Allah ya isa da hujja. Yana faɗin haka ya kafa bakinsa a gabanta. Duk yadda ta so ƙwacewa yaƙi, hakan nan tana kukanta tana komai. Ya sake shigarta yana nishi yana sake tura mata antena ɗinsa yana sukurkuɗarta ta ko'ina. Wannan rana ita kam ta yi nadamar biyosa, sai da ta ji dama ba ta ce za ta zo ba. Bai saurara mata ba sai 10 na safe. Ya ɗaga ta duk ta yi laushi suka shiga bathroom suka yi wanka. Aka kawo musu break suka yi ya ce su tafi, ita kuma ta sanya masa kuka ta ce ita dai ba za ta bisa ba, tana tafiya a bubbuɗe salon kowa ya gane abin da ya faru. Dariya sosai yake mata yadda take kuka da shishshika, wai ya ci amanar Granny. Matsowa ya jikinta ya fara rarrashinta, ita dai sai ƙara narkewa take a jikinsa, tana jin zazzaɓinta yana ƙaruwa. Miƙewa ya fito ya nemo mata maganinta a mota ya ba ta ta sha. Sannan suka sake kwanciya. A ranar nan dai ba su je Billiri ba, sai washe gari da ta ga idan ta biyo jin shauƙinta ba za su ba, saboda ya ƙi barinta ta sake tunda ya same ta daga ita sai shi, huce haushin watannin da bai yi ba yake. Suna zuwa ta ga dangin addanta suna ta gaisawa da Tahir, ita kuwa ta zamo hoto saboda ba su santa ba. Sai da ya ringa yi musu bayani har suka kai ga shiga ɗakin da adda take. An gyara ɗakin sosai har da AC. Mamaki ya cika Habi yanda cikin watanni ukun da bata ga adda ba ta ga ta wani murji ta yi ƙiba. Faɗawa ta jikinta tana dariya, ita ma dariyar ta ce, ‘yar nema sai yanzu kika tuna da ni, kin koma dangin ubanki kin manta da uwarki ko? Dariya ta ce, a'a wallahi adda ban daɗe da samun ƙwarin jikina ba, shine na matsa masa sai mun zo. Kallon Tahir adda tai da yake shigowa ta ce, abbanki ya ce tun shekaran jiya kuka taho, ina kuka tsaya? Ƙasa ta yi da kanta, shi kuma da ke gwani ne sai cewa ai adda mota ce ta lalace mana a hanya, sai yau aka gyara ta. Murmushi ta yi a ranta ta ce, wannan yaro da rainin hankali yake. Amma a fili sai ta ce, an dai gyara ta ɗan ko? Kallon sahabi ta yi suka haɗa ido sai kawai dariya ta kubce masa. Yanda ya ga ta yi raurau da ido ya ce, kuma yarinyar nan ta ringa kuka wai zan siyar da ita. Ta lura abin nasu rainin hankali ne shi yasa ta ɗauko nono ta miƙa masa ta ce, gashi nan in ka ga damar sha na san hali. Karɓa ya zauna ya tankwashe ƙafarsa ya ce, rabona da shan ɗanyen nono tun Abba yana ƙauyen nan yana karatu. Haka suka ci gaba da hirarsu da shi da adda. Ita kam Habi bayan adda ta shige ta kwanta ta ja mayafi ta rufe jikinta saboda zazzaɓi take ji a jikinta sosai. Miƙewa ya haura ya taɓa ta ya ce, ya salam, wai ni ke babu damar mutum ya nemi haƙƙinsa sai kin yi jinya ne? Kallonsa adda ta da sauri ya ɗago ya ce, wallahi adda tun da can haka muke da Habita, muguwar raguwa ce. In dai na kusance ta sai ta yi rashin lafiya, na rasa me yake kawo hakan. Kunya ce ta sanya adda miƙewa ta ce, bari na nemo magani. Tunda ta fita bata dawo ba sai ƙaninta da ta turo da abinci ya tarar da shi sai aikin rarrashi yake. Da ƙyar ta ci abincin ya sake ba ta magani ta sha ya fice ya ce, Abba ya ce na barki a nan yau adda za ta koma gidanta a can za a yi biki. Jinjina masa kai ta yi kissing nata ya ce, ki zama jaruma don Allah mijinki ba rago ba ne kin ji? Shiru ta yi masa kamar mai bacci ya lakace mata hanci ya ce, za mu haɗa kuna ne wannan sauƙi na yi miki ba. Duk yanda ya so ta yi magana ta ƙi haka ya tura mata kuɗi a akawun ɗinta har ₦1 miliyan. Wai ta yi hidimar biki ya juya ya fice ta bisa da kallo tana jin son mijinta yana narkewa a zuciyarta.
Adda ce ta shigo da ƙanwarta suka zauna kusa da ita. Abun mamaki, wai Adda ce take gyara ta da kanta. Haɗin magungunan mata ta ringa bata, har da su jijjiɓi da kaza, duk ta yi mata tsimi kuwa ta yi mata yafi kala nawa. Ga wani matsiyacin matsi da aka haɗo mata daga Nijar. Ita dai da aka bata shi aka ce ta matsa a gabanta sai da ta ɗan ja saboda ta riga ta san karanta da Tahir. Amma babu yanda za ta yi, hakan ta yi saboda tsayawa Adda ta yi a kanta sai da ta tura shi da ƙyar ta zara hannunta, sannan ta bata ruwan magani ta ce ta yi tsarki da shi. Tana yi tana yarfa hannu saboda yanda ta ji fatar gabanta tana wani tsukewa, ga ruwan ma da ɗumi sosai. Bayan ta gama, Adda ta ɗebo garwashi ta zuba wani turare a ciki, ta ce ta tsugunna a kai. Ranan nan Habi ta yi kukan wahala ya fi 100. Sai yamma suka gama shiryawa suka nufi cikin garin Gombe, gidan Adda. Wayyo, Habi ta ga ikon Allah. Gida ya yi gida, sai da suka shiga falo ta ga manyan hotunan Adda da Abba Sahabi da ita a tsakiya. Tsayawa ta tana kallon ƙudurar Ubangiji, ta juya tana kallon mutanen da ke falon. Babu wanda za ta tambaya, saboda haka ta silale ta koma ta je ta ɗauki wayarta, ta lalubo lambar abbanta, ta danna masa kira ya ɗaga ya ce, "Amarya kin sha ƙamshi, yanzu angonki yake ce min baki da lafiya, halan mun samu sabon jika ne?" Wata muguwar kunya ce ta rufe ta, ta kashe wayar daidai lokacin da wayar Tahir ta shigo, ta ɗaga ta ce, "Wai mai tsakanin Adda da Abba ne?" Murmushi ya ce, "Aure mana." Zaro ido ta ce, "Wani irin aure Tahir?" Katse ta yi da cewa, "Irin wanda kika sani, yau ta tare a gidanta, jibi ke kuma za ki taho naki, akwai dinar bikinmu yau da daddare fa a nan Gombe. Idan an gama za mu tashi da ke a nan har da Adda a yi kamu sai a yi walima tare da saukar Ƙur'ani sai a bani ke mu wuce USA jibi." Ajiyar zuciya ta ja ta sauke, ya yi murmushi ya ce, "Ina son ki my life." Kashe wayar ta yi, juyawar da za ta yi ta ga Abba ya yi mata murmushi tare da shafa kanta ya ce, "Motoci sun zo, ga ƙanwar ki can tana jiran ki da mai kwalliya, fatan ba za ki ɓata lokaci ba." Kama hannunta yi suka shiga ciki, ya raka ta har ɗakin da su Saudat da Kubura da Bishira suke suna ta yi mata tsiya. Ta zauna a kunyace, ita ma aka yi mata kwalliya tare da bata kayan da za ta sanya. Wanda anko ne da angonta, shi ash ɗin da kakkiyar gizina, ita kuma les ne mai masifar tsada. Ta sanya ash, aikuwa ta ja magana. Saudat sai da ta lalace a kallon yayar ta ta ce, "Anti ke ce amarya, ni kam 'yan rakiya ce." Dariya suka yi mata, Kubura ta ce, "Komai yaya Tahir ya zaɓa tun muna yara, idan aka dube shi sai kin ga special ne." Murmushi Saudat ta ce, "Sun dace sosai, sai dai fatan dawwamar zaman lafiya." Dad ne ya yi sallama ya shigo har ɗakin, ya kamo hannun amaren 'ya'yan nasa ya fara kai Saudat motar mijinta ya sa ta, sannan ya juya ya kai Habi motar da Tahir yake a hakimce. Yana sanya ta ya sanya hannu ya riƙo ƙugunta, ta galla masa harara, ya yi dariya ya ce, "Ai ni maye ne a kanki, in dai kina kusa da ni ba za ki huta ba." Haka motocin suka wulla har zuwa wani babban hall da ke cikin gidan Gwamna of Gombe State. Ashe abokin Dad ne. Shi ne ya shirya musu dinner ɗin sosai, dinner ta ƙayatar, kowa da ke gurin ya jinjina wa so da ƙaunar da Tahir yake yi wa Habibatullah da ta sanya shi rashin kunya baya iya ɓoye maitarsa a kanta. Suna tashi suka nufi gidan da niyyar sauke Habi, su kuma suka tafi a mota. Ta ɗago idanunta ta sake limshewa ta ce, "Maimakon na ga Shatima a matsayin angon Sauda sai na ga yaya Hafiz, yaushe lamarin ya canza?" Janyo ta ya jikinsa ya ce, "Ni kaina ban san da shi za a yi ba, sai da na koma Dad yake faɗa min." Daga haka bata kuma cewa komai ba saboda ta sani sarai Saudat ba ta son Habus ko kaɗan, ba sa ga maciji. Da suka sauke ta, ita ma Saudat sauka ta yi tana kuka, ta runguma Habi ta ce, "Kin ga abin da nake gudu ko? Kowa ya auri masoyinsa amma ni an haɗa ni da maƙiyina." Tana jin Tahir na rirriƙe ta, ta janye ta ja ƙanwarta suka shige ciki. Ya ji haushin abin da ta yi masa, hakan ya sa shi juyawa ya shiga mota suka tafi. Ita kuwa suna shiga gidan ta zaunar da Saudat ta ce, "Ba duka abin da zuciya take so take samu ba. Saudat, ni ma a farkon haɗuwata da yaya Tahir ba na son sa. Na tsane shi fiye da kowa saboda ina kallon sa matsayin ƙaddara mafi muni a rayuwata. Amma yanzu ji nake kamar ba zan iya rayuwa babu shi ba." Haka ta ringa lallashin Saudat har ta haƙura ta yi shiru suka ci gaba da harkokinsu.
Sai dare Adda amarya ta shigo sanye da wani dakakken yadi, ta zauna ta ɗauko wani kwaf na ɗanyen nono da wani mugun haɗin cikui ta ba wa kowace. Habi ta turo baki ta ce, "Ni fa Allah Adda na gaji da shan wannan abun, ku ba kwa nema wa mutum sauƙi sai wahala dai wahala dai." Da kuwa Adda ta yi mata ta ce, "Wannan mijin naki da yake da ido a tsaitsaye, idan ba da ganje-ganjen ba don ubanki kina ji zaki kai labari ne?" Ƙasa ta yi da kanta cike da kunya, kowa ma ya san Tahir ɗinta jarababbe ne. Karɓa ta yi ta shanye kamar za ta yi amai. Ta jefa tomtom a bakinta. Ita ma Saudat ta shanye. Adda ta miƙe ta yi musu sallama ta fice. Da asuba suka tashi, ita dama Habiba sallah za ta yi ba, da dare period ɗinta ya zo, ba ƙaramin murna ta yi ba, har da dariyarta ta mugunta, ta san ta ci shi a wannan wasan. Test ta rubuta ta tura masa, ai kuwa ya kira ta kamar zai yi mai saboda masifa, wai ai tana sane ta bari period ɗinta ya zo. Saboda ta tsane shi, ba ita ba hatta Saudat ƙunshi dariya take a ranta tana cewa Allah ya raba ta da yayi Tahir, ai masifa ne. To masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.